لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ta'ala, a wannan rana ta Alhamis, 15 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1444, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratu Taha, kuma za mu tashi kan aya ta 22 zuwa inda Allah subhanahu wata'ala ya kaddara za mu kai. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mana muwafaqa. Na'am, Allah ta'ala ya ci gaba da ce linuriyaka min ayati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري.
Barakallahu fi.
Allahu Akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba ya ce linuriyaka min ayatin al-kubra, waton don mu nuna maka, idza fa'alta zalika li izhariha min ayatin al-kubra. Idan ka aikata wannan, to zaka ga yana daga cikin ayoyinmu manya-manya, ai al'uzma ala risalatik, ayoyi masu girma bisa ga aikuka da Ubangiji yayi. Wa idza arada auduha ila halatiha al-ula, idan kana nufin hannunka ya koma hannu irin na farko, an gane, don maha ila janahika, to ka sake mai da ita cikin hamatanka, kama ta kaddama, kamar yadda ya gabata.
No. No.
Wa akhrajaha, kuma ka fito da ita, zaka ga ta koma kuma daidai wa daida. Su annabawa, wal anbiya bil mu'jizati uyidu wa khairuhum khitamuhum Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kowane annabi Allah yakan bashi wato mu'jiza ka karfa. Wata rana Abu Dharr al-Ghifari, Allah ya kare yadda da shi, ya zo ya wuce masallacin manzo Allah, sai ga annabi shi kadai cikin masallaci. Sai ce kai, yau abin nema ya samu. Sai ya tsaya ya ci gaba da yi wa annabi tambaya. To tambayoyin yayi su da yawa. In mun koma littafi mai suna Makarimul Akhlaq, za mu ga tambayoyin da ya mai sai da aka yi rubuta wajen shafi 18. Ya ce, ya Rasulallahi, ku annabawa ku nawa ne? Sai annabi ya ce masa, mu annabawa mu 124,000. Ya ce, manzani fa? Ya ce, mu 313. To a nan ya ci gaba da annabi sallallahu alaihi tambaya. Yana tambayan wannan, annabi ya gaya masa, ya tambayi wannan ya gaya masa, ya tambayi wannan ya gaya masa, har illa masha Allah. To su annabawa suna da yawa, kaji sun kai 124,000. Amma abin mamaki, a Larabawa akwai annabi huɗu ne kawai, huɗu. A cikin Yahudawa akwai annabi sun haura kwara, sun haura mutum 80,000. Su kuma sauran sai aka rarraba ma sauran ƙaba'il. Da ka yi mamaki, watakila ka ce to akwai annabi Bahaushe. To babu, babu annabi Bahaushe, amma akwai mujaddadai Hausawa. An gane?
No.
Su ma Hausawa Allah ya musu daraja da kima. Dalili, lokacin da addinin Musulunci ya kasa samun gindin zama a Makka, to suwa suka karɓi addinin? Hausawa. Kafin a yi hijira ko ina, sai da aka yi hijira ƙasar Habasha. Duk inda ka ga Bahaushe, to ɗan ƙasar Habasha ne.
Sarki Najashi rahimahullah shine wanda ya karɓi musuluncin tun yana waton jariri, don an cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam a Makka da shi da sahabbansa. Sai ya samu labarin akwai wani sarki a Habasha, shi wannan sarkin bai zalunci, bai bari a yi zalunci a ƙasarsa. Sai manzo Allah ya umarci sahabbansa sama da mutum 70, ya ce ku yi hijira ku tafi Habasha wajen Najashi. Sai suka je wajen Najashi. Da aka yi yaƙin Badar na farko, kafirai ba su sha da daɗi ba. Sai Abu Jahil dan ya kwantar musu da hankali sai ce sarukum fi ardi Habasha, sakayyan ku na ƙarshe tana ƙasar Habasha, ku bari waɗannan jama'an da suka yi hijira can za mu tura a ba mu su, kuma duk za mu yanka su. An fahimta? Wannan kuma farfaganda ne na sarauta, farfaganda ne na sarauta. Idan aka samu akasi tsakanin wannan da wannan, to zai yi ta ƙoƙarin fito da ƙananan maganganu don ya samu ya riƙe jama'a shi. Abu Jahil ya yi wannan don ya samu ya riƙe jama'arsa. Ashe kuma jama'an nan ba masu rikuwa ba ne. Liya qadi Allahu amran kana maf'ula. To bayan an dawo gida, sai Abu Jahil ya samu masu salon magana, aka samu Amru dan As, Asi dan Wa'ili da sauran wanda suka kware da shi da salo. To shi kuma sarki Najashi mai ilimi ne, ba wai wanda ya san gari ba ne, a'a, masanin ilimi ne, usfuki ne, ma'ana ya kai matsayin fada. Don haka da Abu Jahil ya tura su, sai suka tafi ƙasar Habasha. Bayan sun je ƙasar Habasha, suka ce ma suka gaida Najashi. Gaisuwan da ake ma Najashi sujjada ake mai. In kai sujjada, adadin daɗewan da kai adadin ladabin ka kenan, sai ka ɗago kai. Ya suka tambayi me sarki Najashi ya fi so, aka ce lalle mutanen Habasha sun fi son fata, irin fatan shanu, fatan awaki, fatan kaza. Aka yi lodin fatu daga Makka aka tafi musu da shi. Sarki Najashi yana zane, sai ya ga an kawo masa fatu malam masu tarin yawa. Allahu akbar. Aka kawo, sai ya ce wannan na menene? Aka ce a'a, wasu baki ne. Aka yi ce a'a, wannan cin hanci kenan, ba a son haka. Ka san ko cikin alƙalanmu akwai alƙalai nan jihar Zamfara waɗanda wallahi duk yadda ka biyo musu da cin hanci ba za su saurare ka ba, za su saurare ka ba. In ka kawo musu sai su ce na menene? A wallahi ranka ɗaya mun karci, a'a, wannan ba gaskiya ba ne, ko ma da kayanka gida. An fahimci wannan? Kuma wannan jama'a tsari ne na mutanen kirki, a dage a fi ƙarfin zuciya har a samu a haɗu da Allah a samu sakamako. Allah ka yawaita mana irin waɗannan alƙali, Allah ya yawaita mana irin nan jihar Zamfara akwai su da yawa waɗanda wallahi ba su cin hanci, kowa ya shaide su da haka. To haka ake so dama a samu kyakkyawan shaidu daga Allah, dan shaidun mutane annasu shuhada'ullahi fi ardi, man shahida lahu bi khairin wajaba lahu aljanna wa man shahida lahu bi sharrin wajaba lahu an-nar. Sarki Najashi sai ya ga baki sun shigo, suka gaida shi, ya ce me ya kawo ku? Suka ce akwai wasu mutane daga Makka da suka yi gudun hijira suka zo nan don su ƙara halakar maka da jama'a, mu ma can sun lalata mana al'umma gaba ɗaya. Sai ya ce a'udhu billahi, sun lalata jama'a. Kaga babu shugaban da zai yadda a ce an yi wasu baƙi da ake tuhuma kuma yadda su ci gaba da zama a ƙasar. Duk shugaba na kirki ba zai yadda da wannan ba. Don haka sarki Najashi ce to ba mu san da wannan magana ba. An gane? A sai suka ce masarki Najashi bakin suna nan daga Makka suke, kaji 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 kaji, yanzu sun raba mutane da bautan gumaka gabaɗi. Kuma ƙarin matsalansu na biyu, ba su yadda Annabi Isa ɗan Allah ba ne. Sarki Najashi yana kallon su, su abin da suka yadda da shi Annabi Isa bawan Allah ne, ran kai ne kuma kai ne jagoran Kiristoci a ƙasar Habasha. Bai ce musu kan sai ce to yanzu waɗannan baƙin da suka zo ina son a zo mana da su. Sun shiga Darun Nadawa, yana zaune tare da sauran jama'arsa, ya gayyato duk wani fasto da duk wani fada da wani rabra, duk suna cikin ɗaki ana zaune. Sai ga sahabban manzon Allah su 70 da wani abu suna wannan tafiyan ƙarƙashin shugabancin Sayyidina Usman Zinnuraini, Allah ya kare da shi. Da suka zo sai suka yi sallama, suka ce mana Najashi assalamu alaikum wa rahmatullah. Asi dan Wa'il ce kajiya kaji, me yasa ba za su gaishe ka da gaisuwan da aka saba maka ga al'ada ba, su yi maka sujjada sai su zo maka da sarki Najashi ce ku me yasa ba ku gaida ni da gaisuwan al'adar mu ba? Suka ce a mun gaishe ka ne da gaisuwan mala'iku, gaisuwan 'yan aljanna.
Sai ce ina Asi dan Wa'ili, ina Amr dan As? Suka miƙe, ya ce ku sake maimaita abin da kuka faɗa. Domin albayyinatu lil mudda'i wal yaminu ala man. Shi za ka ga da yawa ba a son laifi ya kai kotu, saboda in laifi ya kai kotu to za a ba mai laifi dama shi ma yayi magana, don kotu tana ba mutum alfarma. Duk yadda za a rubuto maganganu na ƙarya, alƙali zai ce tashi kai mana bayani. To kaga cewa tashi kai bayani a nan gaskiya za ta iya bayyana. Ku tashi ku yi bayani. Suka ce to mu mun zo ne mu sanar da kai akwai wasu al'umma a Makka da suka bayyana suna ta halakar da jama'a, shine kaza kaza. Bayan sun ƙare zuba gaba ɗai, to kar ta san kar. Suka juya, sarki na tashi ce ko haka abin da suka faɗi gaskiya ne? Suka ce ba gaskiya ba ne. Ubangiji ne ya aiko Annabi Muhammadu wanda Annabi Isa ya gaya mu wa mubashiran.
ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد.
Barakallahu fi. Wannan annabin da Annabi Isa ya gaya muku zai zo, to shine ya zo. Sai cutarwar mutanen Makka ta yi yawa, suka hana mu shakat. To shine Annabi ya umurce mu cewa a nan ƙasan akwai sarkin da bai zalunci, bai bari a yi zalunci. Shine muka zo neman mafaka a ƙasar ka. Sarki na jashi ce to wace mu'jiza Allah ya bashi? Suka ce Allah ya bashi Alƙur'ani. Ƙur'ani akwai wanda ya haddace wani abu cikin Ƙur'ani ya gaya mana? Jafar ƙanin Sayyidina Ali ce ni na haddace. Ita to tashi ka karanta mana. To sai ya fara karanta musu suratu Maryam har ya kai faɗin a qala inni Abdullahi.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
Barakallahu fi. Jafar ya karanta suratu Maryam. Da ya karanta har ya kai faɗin Allah zalika bi annahum qisisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Da ya karanta wannan aya, ko da aka kalli sarki na jashi malam idon sa hawaye kawai yake zuba.
Allahu akbar.
Kamar an kunna famfo. Duk fadan da suke wajen. Gashi an zo kan Annabi Isa qala inni Abdullahi ataniyal kitaba waja'alani nabiyya. Su ko sun ce ibnullah. Ga Qur'ani kuma ya ce Abdullah. Ko da aka dago aka kalli sarki na jashi kuka yake ta yi. Da ya gama kuka sai ya ce musu, sai ya ɗauko wani ɗan icce ɗan ƙarami haka, ya ce na rantse da Allah, na rantse da Allah, na rantse da Allah, ba ku ƙara ko kwatankwacin wannan iccen ba daga abin da Annabi Isa ya gaya mana.
Allahu akbar.
Don haka wannan annabin naku na yi imani da shi, kuma na yadda da wannan da'awa da kuke. Shine anan sarki na jashi sai ya ba su mafaka. Su Asi dan Wa'il suka koma Makka da labari mummuna ga su Abu Jahal, mu kuma a wajen musulmi da labari kyakkyawa. Suna zuwa sarki na jashi ya musulunta. Kun san shi addinin musulunci yana buƙatar mutum uku: yana buƙatar malami, basaraki, sa'annan mai kuɗi. In an haɗa ƙarfi haka suka ga ana ta cicciɓa addini. Wa hal afsada dinu illa al-muluk wa ulama'i su'i wa ruhbani. Ba wanda suka lalata addini sai miyagun sarakuna da miyagun malamai da miyagun masu arziki. In aka samu na ƙwarai sai a yi ta cicciɓa addini, kullum sai ka ga yana ta ƙara gaba gaba. To Allah ka ɗaukaka musulunci da musulunci. Sarki na jashi ya ce ku ci gaba da zama a wannan ƙasa, yaushe za ku koma gida? Suka ce sai in annabi ya aiko mana za mu koma. Sai ce to na ba ku mafaka. Lokacin da suka tashi komawa sai ya haɗa su da 'ya'yansa guda biyu, da Fairuza da ƙaninsa. Ya ce ku tafi wurin manzon Allah ku ƙara karanto addinin musulunci. Suka zo Madina, suka zo Makka afwa. Sahabbai kowa ya ce a bar shi ya saukar da su. Sai annabi ya ce a da uni bi sahibu shay'i a haqqu bi shay'i. Waje na aka turo su, ku bari in saukar da su. Sai su Fairuz suka sauka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana zaune zaman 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 zama can, kawai sai ga mala'ika Jibril ya zo ya ce Rasulullah, sarki na jashi Allah ya mai da su. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam aka ga yana hawaye.
Jama'a, ina sanar da ku Allah ya yi wa ɗan uwanku Najashi rasu, in ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don haka sai ku tashi mu je mu mai sallah. To anan ne sai aka je bayan dutse a Makka, wajen dutsen da ake cewa Jabalu Abi Qubais, wanda yanzu yana tsakiyar garin Makka. Sai annabi ya sa aka yi sahu, shine ya kabbarta sallah, ya yi mashi sarki Najashi sallah. Wannan sarki Najashin, in ka karanta kissansa, ya sha wahala ƙwarai ga mutanensa, amma da yake Allah ya sa mai imani, bai taba ganin manzon Allah ba, annabi bai taba ganin sa ba, amma kuma yana cikin manyan sahabbai kuma dan aljanna ne.
Allahu Akbar.
To akwai iri-irin su da yawa, irin su Warqatu dan Nawfal, ba su isko risalan ma'aiki ba, amma kuma suna cikin 'yan aljanna saboda sun yi imani da annabi tun kafin a aiko su. Irin su Malam Bahira, waɗannan duk suna daga cikin wanda ko da musulunci ya zo sun koma ga Allah, amma sun yi imani da annabi kuma sun bar wasiya. To kowane annabi Allah yakan karfafe shi, in dai kai manzo ne, sai ya baka mu'jiza. Shine wal anbiya bil mu'jizati uyidu wa khairuhum khitamuhum Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowane ba annabi Allah ya bashi mu'jiza da zai ƙarfafa shi da ita. To amma in ka tattaro mu'jizan gaba ɗaya ta annabawa, sai ka gani annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya ta kundume su kuma an wuce wurin. Wa kullu ayyin atar rusulul kiramu biha fa inna mattasalat min nurihi bihi. Duk wata mu'jiza da wani annabi zai zo da shi, in an yi muƙaranarsa da na manzon Allah, sai ka ga wancan mu'jizan ta yi ƙasa. Amin. Kaga in ka ɗauki Annabi Ibrahim alaihi salam, lokacin da aka hura wuta aka jefa shi ciki, sai Allah ya ce qulna ya naru.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Barakallahu fi. Allah ya ce muka ce ma wuta ki zamo mai sanyi, bardan gaira mubarrah, sanyin kuma wanda bai cutarwa. Ku ji tun daga wannan ranar fa da Allah ya ce ma wuta ki zama mai sanyi, albarkan haka ake samun kankara cikin wuta, amma asalin wuta ta azaba ce. Amma anan sai Allah ya ce muna son ki zama rahama. Babban abin da yake rahama ga al'umman duniya shine ruwa. Da Allah ya tashi mutanen farko da zai halaka, sai halakar da su da ruwa. Kenan ana so a nuna maka kowane irin abu yana iya zama rahama ne in Allah ya ce ya zama rahama, kuma in Allah ya ce ya zama azaba, wannan abin yana iya juyawa ya zama azaba. Don haka sai Allah ya ce kulna ya naru akan Annabi Ibrahim, wannan wutan to mun umurce ki ki zama mai sanyi. Da aka zo a haƙƙin manzon Allah, sai Allah ya ce kullama auqadu nara.
كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا.
Allahu Akbar.
Sai Allah subhanahu wataala yake gaya mana akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yace shi Annabi Ibrahim lokaci guda muka kashe mai wuta, amma kai kan kullama auqadu nara, ko yaushe aka hura wata wuta dan a cutar da kai, a Allah ya ce a dafa a hala mun yi alƙawarin za mu kashe wannan wuta. To haka za ka yi ta kan gani, annabi wani Allah ya bashi kaza, in kai muƙaranarsa da ta manzon Allah sai ka ga nasa ya zama kadai. Annabi wani Allah ya bashi kaza, in kai muƙaranarsa ta wani. In muna son mu ga wannan hakika, sai mu koma cikin Al-Khasa'isul Kubra na Imam Sayyidi, Allah ya kare da shi. Yayi maganganu masu tarin yawa masu girma. Allah subhanahu wataala ya ba annabi mu'jiza ɗaya bayan ɗaya. Misali, Annabi Isa yana rayar da matattu, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yana rayar da matattu. Wani sahabi da ya musulunta, amma kuma ya turbuɗe ɗiya ta ya shekara 7 da ranta. Abin sai tsaya mai are, saboda su sun kyamaci ‘ya'ya mata a lokacinsu. Don haka ya shirya ma ɗiya ta ya shekara 7 cewa za su je ƙauye ziyarar ‘yan uwa. Ashe ya tona rami wajen gari ya rufe ɗiyan nan, shikenan har abada ta mutu. Sai ga musulunci ya zo, sai karɓi musulunci. Bayan ya musulunta, yana zaune da ma'aiki alaihi salam, ya ce Rasulullahi, wannan abu yana taɓa mun zuciya. Sai annabi ce al-islamu yajibu ma qablahu. In ka musulunta, duk abin da kai Allah ya yafi maka. Ce Rasulullahi, wallahi na yi, amma ina roƙon arziki gare ka. Yace menene kake roƙo? Yace iyan nan tawa da ta mutu, ina so a tayar mun da ita, in ganta da ido na, dan hankali na ya ƙara kwanci, ya ƙara kwanci. Ma'aiki ce ka san inda take? Yace na sani. Yace mu je wajen. Ana zuwa, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi nafila raka'a biyu, ya bugi kabarin, yace qum bi idnillah. Kawai sai ga yarinya ta tashi.
Da ta tashi sai annabi yake tambayanta, kin san wannan? Ta ce ban san shi ba. Ni kin sani? Ta ce anta rasulul rabbul alamin wa zainu man wafal qiyamah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai kai ne manzon Allah. Annabi ya ce to da uwarki da ubanki Allah ya musu arziki, sun musulunta, sun bi ni. Ta ce alhamdulillah. Sai annabi ya ce yanzu ina son in tambaye ki, kina son ki bi uwarki, ki bi mahaifinki yanzu gida ki ci gaba da riƙa musu ayyuka, ko kin zaɓi ki koma cikin kabarinki ki kwanta? Ta ce ya Rasulallah, karamci da Ubangiji ya yi mun cikin kabarin nan da uwata da ubana ba za su iya mun shi. Haka ina roƙon arziki a bar ni in koma in kwanta. Annabi ya ce to ki koma ki kwanta. Sai annabi ya juyo kan wannan balarabe ya ce to yaya? Ya ce wallahi rasulullahi na nutsu, dama a nutse nake ci, amma kuma na ƙara natsuwa akan natsuwan da nake ci. An gane wannan? Ka san akwai ilmul yaqini, akwai haqqul yaqini. Akwai haqqul yaqini, akwai ainul yaqini. Abin ya zamo gashi ka gani kuma a zo maka da shi gaba ɗaya. An gane? Kamar Annabi Ibrahim lokacin da Ubangiji subhanahu wataala yake tambayansa, ya ce rabbi arini kaifa tuhyil mauta.
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
Allahu Akbar.
Kaga wannan manya ne suka yi magana. Annabi Ibrahim yake cewa rabbi arini kaifa tuhyil mauta, Allah ka nuna mun yadda kake raya matattu. Kar kuma ce kuma a mujadalan da Annabi Ibrahim ya da sarki Namaruzu, me ya gaya masa? Ce masa yayi rabbi allazi yuhyi wa yumiit. Ubangiji na shine mai kashewa kuma shine mai raya. Yau kuma ga Annabi Ibrahim ya dawo ya ce Allah ka nuna mun yadda kake kashewa kuma ka raya. Sai Allah ya ce awalam tumin, baka yadda nike yi ba? Qala bala walakin liyatma inna qalbi. Ya Allah, na yadda, kawai na yi haka ne don in ƙara natsuwa kan natsuwan da nake da shi. So a nan kuma sai Ubangiji ya nuna wa Annabi Ibrahim shi ke kashewa, shi ke raya. Sai Allah ya ce da shi fa khudhur ba'atan min at-tayr, ka samu tsuntsaye guda huɗu, talatalo, dawisu, tantabara ko kuma hasbiya da zakara. Aka hada wa Annabi Ibrahim. Allah ya ce fasurhunna ilayka, kama su dukkan yanka, ka cakuɗa naman, sai ka je gabas da Makka ka samu dutse ka zuba saman dutse ɗaya, ka koma yamma ka sake ɗiban naman ka zuba, ka sake zuwa kudu ka ɗiba ka zuba, ka koma arewa ka ɗiba ka zuba, sai ka dawo cikin gidanka, sai ka riƙe kan kowane tsuntsu kai ta kiransa, za ka gano mu masu iko ne akan kowane al'amari. Annabi Ibrahim sai ya yi haka kawai, sai ya dawo cikin gidansu, da ya ce zakara yana riƙe da kai, sai ya ga wancan kashi da wancan ya taso ya haɗe har zakara ya kai ga ya ce kikiri kiri, kawai sai ya ɗaga. Hasbiya ta zo haka, ɗawisu ya zo haka, talotalo shi ma ya zo haka. Sai Allah ce Annabi Ibrahim yaya? Ya ce ya Ubangiji, dama na yadda, amma na ƙara natsuwa kan natsuwan da nake.
Allahu Akbar.
Kaga wannan yana nuna mana hukuncin Ubangiji subhanahu wataala. Su waɗannan annabawan Allah subhanahu wataala yana ba su mu'jiza don ƙarin ƙarfi a cikin tafiyarsu. Don haka shi Annabi Musa yanzu ga mu'jizozin da Allah ya bashi, kuma kun san kafiri irin Fir'auna in fa ba manyan mu'jizozi ba da wai abin ya girgiza shi, domin yana tare da masu sihiri kala kala. To amma ita mu'jiza ba sihiri ba ce, ita ake ce magagara koyo. Duk bala'in mai bala'i, duk sihirin mai sihiri bai sai rayar da matacce ba. Amma Annabi Musa a rana ɗaya sai da ya rayar da mutum 70. Manyan malamai na Yahudawa da suka bi shi wajen su ga yadda yake ganawa da Ubangiji, suka ce wa Annabi Musa an ce kana magana da Allah, wa kallama Allah Musa.
وكلم الله موسى تكليما.
Barakallahu fi. Wannan magana suka ce wa Annabi Musa to mu ma muna roƙon arziki, in za ka je magana da Allah a yadda mana mu ma mu je mu ji magana Allah. Annabi Musa ya ce ku shirya. Aka samu manyan malamai guda 70 na Yahudawa, Annabi Musa ya je wajen ganawa da Allah. Kawai shikenan suna zazzaune sai gashi kowannensu ya ji maganar Allah da kunnensa. Bayan sun ji maganar Allah da suka ce Annabi Musa mun yadda, amma sai suka je faqalu arina Allah jahara. Mun yadda mun ji magana, amma yanzu muna son a nuna mana Allah a fili. Muna son a nuna mana Allah a fili. Wannan shine abin da Annabi Musa alaihi salam ya haɗu da shi, wato na ƙalubale. Abinda Annabi Musa alaihi salam ya haɗu da shi kenan na ƙalubale ga waɗannan Yahudawa. Kuma wannan abin al'ada ce ta ɗan adam. Shi ɗan adam in yana jin magananka kullum hankalinsa bai kwanta, ya fi son sai ya zo ya ganka ido da ido. Tukuna hankalin zai kwanta. Amma muddin bai ganka ido da ido ba, to har yanzu fa akwai sauran bayani ƙasa. Da za ka yi bako yanzu a gidanka, sai ka kawo mai abinci kala 10. Kala nawa? 10. Da ka kawo mai abinci kala 10, kawai shikenan wannan abincin da ka kawo sai ka buɗe mai ƙwarya tara, sai ka ƙi buɗe gudan, watakila gudan ma ba komi ciki. To kalan nan tara da ka buɗe mai, in ka kalla za ka yi ta kallon hankalinsa yana nan kan ƙwaryar nan guda da ba a buɗe ba. Shi wancan da ba a buɗe ma me ciki ne?
Allahu Akbar.
Ta ba aka maka an buɗe maka tara, baka haƙura da tara, amma hankalinsa yana nan kan gudan nan, wallahi ko tafiya zai. To ni na rasa gane shi ƙwaryan guda me a ciki. Kaga wannan ɗabi'a ce ta wa? Ta ɗan adam. To haka Annabi Musa ya haɗu da wannan. Lokacin da suka ce arina Allah jahara, Allah ya ce fa akhadhatuhum as-sa'iqa. Kawai sai tsawa ta kama sai suka mutu gaba ɗaya. Annabi Musa ya roki Allah ya ce ya Ubangiji, waɗannan su ne malaman da Yahudu ke bugun gaba da su. In na kuma ba tare da su ba to matsalar da nake ciki za ta ƙara lunkawa. To anan sai Ubangiji subhanahu wataala sai ya ba Annabi Musa iko, sai aka rayar da matattun gaba ɗayan su. Da fata an gane wannan. To kaga wannan wato cikin mu'ujizozin da Ubangiji ne yake ma waɗannan manyan annabawa. Da haka yanzu Ubangiji yake gaya wa Annabi Musa linuriyaka min ayatina al-kubra, dan mu nuna maka manya-manyan ayoyinmu na mu'jiza. Sai Allah ya ce da shi izhab ila fir'auna innahu tagha. Yanzu ina son ka tafi wurin fir'auna, innahu cewa shi fir'auna tagha, yayi girman kai. Fir'auna yayi girman kai, ya daga kai a duniya. Hatta da kafirai masu kissoshi in sun kawo kan fir'auna sai sun miƙe tsaye. Za ka ga Imra'ul Qaisi ya kawo wata ƙabiya, saboda shi Imra'ul Qaisi ɗan ɗan sarki ne. Shi ko burin ɗan ɗan sarki ya zama sarki. To shine za ka ga a ƙarshe ƙarshe al'amura sun yi nisa, sai ki cewa wa illa sama'u wal biladu wa rabbana wa ayyamuna ma'adudatan wa layaliya alam tara anna Allaha ahlaka tubba'in wa ahlaka Nu'man bin Adin wa Adiya wa ahlaka dha qarnayn min qabli ma tara. Da yazo kan Fir'auna sai ce wa Fir'auna jabbara tagha wan Najashi. Yace hadda Fir'auna jabbara, yace wa ahlaka dha qarnayn. Shi ba wannan Zulqarnaini na Alqur'ani yake faɗi ba, al-Iskandar al-Maqduni. A'a, yana nufin Zulqarnaini al-Asghari. Don Zulqarnaini guda biyu. Bayan wucewan wancan Zulqarnaini an sake yin wani sarki Zulqarnaini kuma. Shi ma ya rayu shekara 1000 a duniya. Ya auri mace 1000, ya haifi ɗa 1900, ya cika yana kafi. Shi Zulqarnaini al-Asghari kenan. Shi kuma wancan sarki Zulqarnaini shine muka yi kissansa a cikin Suratul Kahfi. Shi ba annabi bane. Wa Zulqarnaini lam na'rif nabiyyan kadhal Luqman fa hadar an jidal. Zulqarnaini tarihi bai nuna annabi bane. Wani babban basarake ne ko mai adalci ga al'ummar shi. Kuma Allah ya mallaka masa mulkin duniya gaba ɗaya. Kuma ya zagaye duniya gaba ɗayanta a cikin shekara 18. Wa shi wancan sarki Zulqarnain al-Iskandar al-Maqduni ya zagaye duniya cikin shekara nawa? Shekara 18. Ya kammala yawonta gaba ɗaya. Wanda in ka ɗauki wannan yawon da ya yi daga bayansa sai kuma su Ibnu Battuta, su ma suna cikin wanda suka kewaye duniya. Imamu Sayuɗi ya yi yawo amma bai kai wancan yawon. Wannan arzikin na damƙa maka, ka je ka nemi ilimi kuma ka ci gaba da watsa ilimi a cikin duniya. Fata na Allah ya haɗa ni da kai.
Cikin aljanna. Imamu Suyuti ko sai ɗau wannan. To akwai wata labirari a Misira, an ce akwai littafi sama da mujalladi 40,000. Da Imamu Suyuti ya shiga wannan labirarin bai fito ba sai da ya karanta kaf littattafan gaba ɗaya.
Allahu Akbar.
Da haka zaka ga zuwansa garin Kano da duk wuraren da ya tafi, duk garin da ya je, sai kaga Imamu Suyuti ya gina gida kuma ya tafi ya bar ma gwamnatin wannan kasan wannan gidan ya ƙara gaba. Kasan ya zo Kano ya zauna Kano kuma ya zuba ilimi sosai. Amma wani abin mamaki, ka gano ƙasanmu ta daɗe da ilimi. Ko da Imamu Suyuti ya zo ƙasan akwai manya-manyan malamai a ƙasa. Sai ji labarin wani yaro a Katsina, waga Katsinan duk ya fito da wasu masail na ilimi. Imamu Suyuti ya ce a ce ma yaron ina da ja da shi. Yaro ya ce ku ce mai sai ya zo mu tattauna da shi. Imamu Suyuti ya je Sokoton ko suka ya je Katsina suka tattauna da wannan yaron, kuma a ƙarshe yaron ya kure Imamu Suyuti ya ce to bari ya ƙara gaba wajen neman ilimi.
Allahu Akbar.
A ƙasar mu an yi irin waɗannan malaman. An yi su Malam Ahmadu dan Mai Toka, waɗanda ku diba ku ga Shehu Abdullahi Gwandu da ya rubuta Hisnur Rasul, littafi ne fa akan nahau da sarfu wanda ya gagari malamai ma ba almajirai ba. Amma da aka ba Malam Ahmadu dan Mai Toka yana da shekara 16 a duniya. Shi kuma a lokacin Shehu Abdullahi Gwandu yana da shekara 57 ya rubuta littafi. Da aka ba Malam Ahmadu dan Mai Toka a dare ɗaya ce to na kama Malam Abdullahi da gyara 100 ba ɗaya cikin littafi. Sai ya rubuta sai ya aika mai Gwandu. Shehu Abdullahi Gwandu ya diba ya ce na yadda da guda 50 kuskure, amma 49 ina da ja a kansu. Ku ce mai ya saurare ni, in na zo garin Sokoto za mu tattauna da shi.
Allahu Akbar.
Kafin Malam Abdullahi ya zo Sokoto Allah ya kaɗi Malam Amadu dan Mai Toka ya rasu. Ya rasu. To iririn waɗannan fa duk an yi waɗannan a cikin ƙasar nan tamu. Allah ya ba mu albarkan su. Imamu Suyuti cikin yawon da ya yi sai tafi birnin Dosa, can inda aka yi Annabi Luɗin alaihi salam. Da ya je sai suka mai wata tambaya, ka ce Allah gafarta malam, mu muna makwabtaka da inda aka halakar da ƙaryati Luɗi. Ka san garin bayan Allah ya tattara su gaba ɗaya aka yi sama da su, wata alna aliyaha safila. Da aka ɗago garin aka kifa, sai aka ɗauko garwashi na jahannama sai aka kara magana suna ana kifo su haka kawai sai wurin ya koma wani dam na ruwa mai ruwan kitif-kitif ya fita waje ya baki. To mutanen da ke makwabtaka da wannan dam ɗin suka ce ma Imamu Suyuti a kullum sai mun ji an wurgo wani katon dutse cikin ruwa, muna ji da daddare da safe da ba lokacin da ba mu ji. Sai suke tambaye shi wai me ke faruwa ne? Sai Imamu Suyuti ya ce abin da yake faruwa shine duk inda ɗan luwaɗi ya mutu a duniya, in an sashi a kabarinsa bai isa ya ƙara minti 10 ba, za a ɗauki jikin gaba ɗaya sai a wurga shi a cikin wannan teku, a haɗa shi da al'ummar Annabi Luɗin a ci gaba da musu azaba kafin a tada alkiyama. Haka duk mace mai maɗigo idan ta mutu, ita ma bata isa ta ƙara minti 10 a kabarinta ba, za a fisge ta a ɗauke ta a wurga ta cikin wannan daɓin su ci gaba da zama a ciki. Wannan shine fatawan da Imamu Suyuti ya ba su. To ta yaya za mu ƙara gano ƙarfin wannan fatawan? Sai mu koma kissan wani mutum balarabe da ya je gidan Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajha. Yace ya amiral mu'minin, ya kai Sayyidina Ali, na zo wurinka, ji'itu indaka li atuba, na zo wajenka dan in tuba. Sai ce bi mata tuba indi, dan me kake yi zaka tuba? Sai ce masa ni wato na kasance ban da aiki sai tonon kabari. Sai ce kuntu rajulan nabashal qubur, ban da aiki sai tonon kabari. Yace akwai wata mace da ta rasu cikin anguwan, sai da dare yayi kawai sai na tafi kabarinta. Da na je kabarinta sai na ɗebe likafaninta. Sai da ya tallabo ta ya fito da ita bakin kabari, sai ya ɗebe likafanin, ya kama hanya zai tafi. Kawai sai ya ga matan nan ta zauna, ta ce wai haka ya rajul, ala tastahayi min Allah? Ta ce wani Allah wadaranka, yanzu kai baka jin kunyan Allah da kai fa aka yi mun jana'iza? Baka ji manzon Allah ya ce duk wanda ya yi sallar jana'iza ya riki gawan zuwa makabarta Allah ya gafarta masa ba? Yanzu kai baka san yau an gafarta maka ba, kuma bayan an gafarta maka ka zo kai irin wannan aikin.
Yana ba Sayyidina Ali labarin abin da ya kawo shi wurin sai tuba. Sai ya ce mata, ma kallamani ahadun min al-amwati gairuki. Ya ce, bai Allah, kin ban mamaki, tun da nake wannan sana'an ban taɓa jin matacciya mun magana ba sai ki. Ya ce, to zan mayar miki da likafaninki, zan kuma mayar da ke cikin kabari, amma da Allah ina da tambaya guda huɗu. Shi ma zuciyar ta bushe, ta yi ƙarfi, duk maganan ba ta tsorata shi. Ya ce mata, kin ga wannan aiki da nake yi? Ya ce akwai lokacin da in na je na tona kabari, sai isko in an sa mutum a kabari huskansa gabas take kallo. Ya ce amma sai in ga an juyar da shi ya kalli yamma. Yake gaya mata. Ya ce wani kuma in na je kabarin sai in isko jasadun bila akafan, jiki ne amma ba likafani. Wani kuma in na je sai in isko akafanun bila a jasad, ga likafani amma ba jiki. Ya ce, don Allah ina son ki amsa mun wannan tambaya sai in mai da ke. Ta ce masa, waɗanda kake isko an juyar da fuskansu yamma, humul ladhina yashribuna al-khamra wa matu ala ghairi tauba, su ne waɗanda suka mutu suna shan giya har suka mutu ba su tuba ba. To da an sa su a kabari sai fuskan ta koma yamma. Allah ya kare mu. Ce ɗaya kenan. Ce na biyu, muna isko likafani ba jiki. To ina ake kai jikin? Ta ce humul ladhina ya'maluna amala qaumi lut wa matu ala ghairi tawbati. Ai su ne masu yin luwaɗi, da an sa su shi ma likafanin kar a zalunce shi, sai a ce kai likafani zauna cikin kabari, bari mu kai jikin nasu kawai can, sai a wurga shi a ci gaba. Kaga wancan fatawan ta Imamu Sayyidi ta fito kenan. An gane wannan? Ce sai ko mu isko, wato sai ko mu isko wato jasadun bila akafa, sai mu je mu isko kawai ga jiki amma ba likafani, mu kasa gane ina likafani. Ta ce waɗannan su ne masu zuwa gulbi su yi wanka tsirara, al'umma na kallon su, su ma suna kallon su. To in an sa likafani sai likafanin ya ci, shi ma ba zai zauna a jikinsa tunda sun saba bayyana tsiraicin su. An gane wannan? To wannan shine amsan da ya bayar, ya gaya ma Sayyidina Ali wannan. To sai Sayyidina Ali ya dora shi akan tuba, ya gaya masa shuruɗu tauba salas, sharuɗan tuba guda uku. Na farko, annadamu alama fata. Na biyu, wan niyyatu Allah ya'uda ila dhanbi fi ma baqi alayhi. Na uku shine wa an yatruka al ma'asiya, ya bar sabon gaba ɗaya. In kai wannan to ka kuɓuta. Yanzu kana wani mugun aiki sai aka ce wani fa yanzu ya tuba. To matsalan tuban mu, kar tuban ya zama na muzuru. In dai da gaske ka tuba, dama bayan la'asar yake tafiya wajen laifin, sai magariba yake dawowa gida. Amma yanzu ya tuba, duka biyu anguwansu zaka isko shi a ƙofar gida, a har yanzu da sauran tuba. Kamata ya canza wancan wurin da zuwa makaranta. Eh, to wannan alaman tuba Allah ya karɓa kenan. Amma in kaga mutum ya tuba daga laifi, wataƙila da yana wani ko caca ko karta ko lido ko wani abu ne mai kamar haka yana ta yi, amma sai ce kai yanzu mun tuba saboda ga iya sun taso, amma kuma bai fasa zuwa inda ake wannan wasan ba. Kuna yi yana kallon ku sai ga ya fara miƙa wuya, a malam rataya shi mana, to Allah ka bashi ruwa, to Allah daga shi ka raba shi kan doki mana. A nan sai kaga an tada tuba nan take. To abin da yake faruwa kenan cikin Allah Ubangiji ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imani, Allah ya kiyaye mana imani. Da haka Ubangiji sai ya ce da Annabi Musa, izhab ila fir'auna innahu tagha. Ka tafi wurin fir'auna, cewa shi fir'auna ya wuce gona da iri, yayi dagawa. An gane, jawaza al-hadd fi kufrihi ila di'a'il uluhiyya. Allah da kansa yake ce ma fir'auna, yake ce ma Annabi Musa, fir'auna ya wuce wuri, yanzu shi ba kafiri ba ne kawai, har yayi da'awan shi Ubangiji, yayi da'awan shi ma Allah ne, da'awan uluhiyya kenan. Da Annabi Musa ya ji haka sai ce, to Allah, wannan hawa babban magana ce, in tafi wurin fir'auna? Allah ya ce ka tafi. Sai Annabi Musa ya daga mu sai ce, qala rabbi shrah li sadri, Allah ka haskaka mun kirjina, ka bani haƙuri, ka yi mun ilhama da jimre ma duk walakancin da zan haɗu da shi. An gane, wasu ahu li tahammulin risala, Allah ka yalwata mun kirjina duk bala'in da za a yi kar in girgiza. Wa yassir li amri, Allah ka sahale mun al'amura gaba ɗaya, li ablughaha, domin in samu biyan buƙata duk abin da tunkara Allah ka yi mun. Wahalul uqdatan min lisani, Allah ka warware mini kullin da nake da shi na harshe. Kun san dama mun yi bayani yana da kulli. To akan wannan kulli malamai sun yi bayani gida uku.
Yanzu gidan da za mu ɗauka shine lokacin yana jariri, sai Fir'auna ya shigo ɗakin da Annabi Musa yake. Ya zo haka yana ɗan tattaɓa jikin Annabi Musa, sai Annabi Musa ya riko gemun Fir'auna. Da ya fisgo gemun Fir'auna ya ji kai, wannan riko ba na yaro ba ne. Shine ya kira matansa Asiya cewa ga fa abin da yake faruwa. Sai ita Asiya ta ce masa, ba baka ganin ƙaramin yaro ne wanda bai iya bambance zinari da wuta, ko bai iya bambance ƙwayan dabino da garwashin wuta? Fir'auna ce kai, ban yadda ba, ina gudun kar shine fa ajali na. Ta ce ba shi ba ne. Sai ce to a ɗauko ƙwayan dabinon da wuta. Aka ɗauko, sai Annabi Musa ya ɗauki wannan garwashin sai ya wurga a bakinsa, to nan harshensa sai ya ƙone. To a nan in yana magana sai yana i'iniya. An fahimta? To shi yasa yanzu yake roƙon Allah ya warware masa wahalul uqdatan min lisani. Kuma wannan mun sha bayar da wannan aya kuma an samu nasara da dace. Duk wanda yake i'iniya in ya tsare karanta wannan aya yana tofawa a ruwan sama yana sha, to Allah zai warware masa wannan i'iniyan nasa gaba ɗaya. Amin. Matsalolin da muke samu yanzu da yawa, in muna wannan, in ana karanta irin waɗannan, mutum sai ya ce to ni na ita karantawa har yanzu ba wani labari. A'a, wataƙila baka natsu ba ne da wannan abin. Abin da duk ɗan adam bai natsu da shi ba, wallahi ko kai ba abin da za ka gani. Da haka ake fatan a samu natsuwa. Sai ka ji malaman mu suna cewa Allah ka ba mu sabati, Allah ka ba mu imani sabiti. Wahalul uqdatan min lisani. Yace Allah ka warware mini kullin da nake da shi, saboda haddastu min ihtiraqihi bi jamra. Ya ba mu labari kan cewa ai konewa yayi da garwashin wuta, wa ba'aha bi fi, ya dora garwashin wuta a bakin sa, huwa saghir, kuma yana yaro ƙarami. Yafqahu qawli, a fahimci duk abin da zan faɗa. Malamai suka ce a wannan aya wato akwai abin mamaki. Annabi Musa bai ce yasma'u qawli ba, sai ce yafqahu qawli. Allah su fahimci abin da nake kira a kansa. Domin da yawa za a iya jin magananka amma ba za a fahimce ka. Kai kayi gabas, su kuma sun yi yamma. Hayhata bayyana musharriqin wa mugharrib. Sai kaga duk ba a fahimce ka ba. In ka zo ka ce fari ne, sai su ce ya ce baki ne. In ka ce baki ne, sai su ce fari ne. To haka za a yi ta kan samun takun saka. Da haka sai Annabi Musa sai ya roki Allah ya sa al'umma su fahimci abin da yake faɗa inda tabligin risala, lokacin da yake isar da aikin Allah. Sai Allah yana jinsa yana wannan addu'a. Ya ce waje alli waziran min ahli. Allah ka sanya mini wazira ay mu'ina alaiha, wanda zai taimake ni akan isar da wannan saƙon. Sai Allah ya ce wa kake so mu baka? Sai ya ce Haruna akhi. A mafa'uli ne na biyu, mafa'ul thani, ko kuma ya zama adafu bayani, adafi ne na bayanin da zai zo. Sai ce ya Allah, Haruna dan uwana, ashdud bihi azri, ka karfafi bayana da Haruna, wa ashariku fi amri, kuma ka sa mu yi wato mu yi musharaka da shi cikin al'amura, ai ar-risala, wato wannan sako naka. Wal fi'ilani bi sigatil amri wal mudari majzum. Wannan fi'ilola ne guda biyu da aka kawo, wanda duka yana nufin umurni ne da ake bayarwa. Annabi Musa yana gaya ma Allah kuma ga umurnin Allah a kansa. Ma'ana in ka ban wannan sai ya zama na samu mataimaki a tare da ni. Yanzu duk yadda kake so ka yi ƙoƙari, in baka da mataimaka na ƙwarai ba za ka ci riba. An fahimta? Yanzu Allah yana da iko ya aiko annabi shi kaɗai ya isar da saƙon nan. Amma sai Allah ya ce a'a, bari mu karfafe ka da waɗannan manyan sahabbai naka. Waɗannan sahabbai sai suka riƙa wa annabi sallallahu alaihi wasallam, an gane, wajen isar da saƙo. Ku diba ku ga bayan annabi ya yi wafati, a duniya sai da aka waye gari masallaci uku ɗaya ake buɗe a yi sallah, gaba ɗaya an yi ridda. Sayyidina Abubakar ya tashi tsaye ba dare ba rana, a buga nan a fita nan a buga, ya haɗu da matsaloli da yawa, amma Ubangiji subhanahu wataala ya bashi nasara sai da ya mai da kowa akan abin da manzon Allah ya tafi ya bar al'umma. Kaga wannan muwafaka ne. Ku diba ku ga lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake raye, iyaka inda addini ya kai. Amma bayan wafatinsa sai ga sahabban nan malam sun ɗauko addini sun kawo shi nan Afirka, sun kai shi ƙasar Sin, sun kai shi duk wata nahiya ta duniya. Sai da bayan Allah na suka danna, ba neman kuɗi suka je yi ba, don ɗaya su isar da saƙon Allah. Kasan da yawa nan tarihin da ya zo mana za a ce ai ku ƴan kasuwa ne suka kawo muku addini. Wannan magana ba gaskiya ba ne. Ce ko a ce masu kamun kifi ne. Wannan tarihi ne da aka ɗauko a littattafan Yahudawa dan a nuna maka addinin naka ma bai da muhimmanci. Wallahi malam, jihadi ya kawo musulunci ƙasar nan.
Allahu akbar.
Kuma kun sani an kawo wannan jihadi ƙarƙashin Abdullahi ibn Abi Sarh. Da ya sauka a wuraren Mali, sai ci gaba da raba kwamandojinsa, sai ya turo Uqbatu ibn Amir al-Fihri, shi kuma ya danno mana na ƙasar, ya rarraba al'umma. A zamanin Sayyidina Usmanu shine shugaban musulmi na duniya. Don haka musulunci ya shigo nan ƙasanmu tun annabi yana da shekara 24 zuwa da 5 cikin kabarinsa. Allah ya kawo mana hasken Islama a wannan ƙasa ta. Don haka wancan tarihin da ake bayarwa ana so a nuna mutane ne kamar shi musuluncin ba kawai wani muhimmin abu ba ne, kuma ba gaskiya ba ne. An gane wannan? Matsala ta biyu da muka samu, akasarin malamanmu ba su rubutu. An yi manya-manyan malamai amma ba su cika damuwa da rubutu ba. Shi ko duk ran da al'umma ta rayu ba ta rubutu, to tarihinta yana iya bacewa gaba ɗaya. To amma alhamdulillah a yanzu an fara samun jama'a masu yin rubuce-rubuce. Wannan rubuce-rubucen zai taimaka mana mu san tarihin mu, mu san tarihin addinin mu, mu san tarihin wato magabatan mu gaba ɗaya. Allah Ubangiji kai mana muwafaka. To a nan Annabi Musa yayi addu'a, ya kuma roki Allah ya bashi mataimaki Annabi Harun, wanda zai karɓi bayan sa, ashariku fi amri, mu yi musharaka da shi cikin dukkan al'amarin. An gane wannan? Allah madaukin sarki da aka roƙe shi wannan duk ya karɓa. Sai Annabi Musa ya zo ya ƙara da adafi na bayani, sai ce kai nusabbi haka kafira. Ba da banza ba in kai mana wannan, wato idan kai mana wannan za mu tsarkake ka, za mu yi tasbihi mai yawa. Yanzu kana son ka yi karatu amma baka da ɗalibai, dole karatun ka rauni zai yi. Amma lokacin da malami yake son karatu sai ya zama yana da ɗalibai masu zafi, to kullum malamin nan kun ƙara masa fawa. To malamin da muka yi karatun tafsirin Alkur'ani a wajensa, Allah ya ji kansa da rahama. Wallahi in muka sai ce kai tunanin fa gobe za ku zo karatun nan, wallahi ban yi bacci ba. Mu ci haba malam, me ya hana ka bacci? Yace ina tunanin to kar in zo in fassara muku abin kun fi ni sanin fassara. Fa ce haba akar makallabi kamata kai haka. Haka yake cewa. Allah ya musu rahama. Ka san mutane masu tawadu. Kuma abin mamaki ko da za mu zo tafsirin nan shi ya haddace Jalalaini akan ya haddace Jalalaini gaba, amma sai ce wallahi na kasa bacci saboda ina tunanin gobe zan haɗu da ku. To duk malami yana so ya samu ɗalibai masu himma, sai kaga an ƙara masa himma kan himmansa. Allah ya ba mu himma. Sai ya ce kai nusabbi haka kafira, dan mu tsarkake ka tsarkakewa mai yawa, wa nazkuruka kasira, kuma mu ambace ka ambato mai yawa, innaka kunta bina basira, domin kana kallon mu, aliman, kai masani ne, fa an amta bir risala, kuma kai mana wannan ni'ima da aiko mu akan wannan. Ubangiji subhanahu wataala sai ya ce duka na karɓa maka wannan al'amari. Allah madaukin sarki mu ma ya karɓa mana. Ana ya kamata mu dakata saboda lokaci. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya amsa ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure kuma Allah madaukin sarki ya fi mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim.
Allah ya ji kan magabata ya ba mu iko da amfani da abin da malam ya faɗa. Akwai saƙonni kamar da aka saba a kowace rana.
Na'am.
Wani bawan Allah ya aiko da sarkar naira 200 yana neman a yi mahaifinsa addu'a, Allah ya ji kanshi da rahama. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar naira 100 yana neman Allah ya buɗa mishi harkokin shi, kasuwancin shi. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar naira 200 yana neman Allah ya buɗa mishi. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar naira 100 yana neman Allah ya biya mashi bukatun shi. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar naira 500 yana neman Allah ya buɗa mishi. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar naira 300 yana neman Allah ya buɗa mishi. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar naira 200 yana neman Allah ya shirya mishi iyalai ne. Wata bayar Allah ta aiko da sadakar mafifici tana neman addu'a. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar naira 50 yana neman addu'a. Wata bayar Allah ta aiko da sadakar naira 100, Allah ya bata miji. Wata bayar Allah ta aiko da sadakar naira 100, Allah ya shirya mata 'ya'yanta. Haka zalika akwai ɗaya daga cikin al'ummar wannan anguwa, wato ɗan Nasi mai nama, da Allah ya amshi rayuwar matarsa a yau, kuma an yi jana'izar ta tun safe, ta rasu ta bar ɗaya bakwai. Muna neman addu'a, Allah ya ji kanta da rahama. Sai malami ya haɗa su da cikin addu'a.
Na'am, alhamdulillah. Na'am, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna godiya da wannan jama'a da suke ba da saƙonni na addu'o'i. Wannan saƙon bai takaita akan ni kaɗai ba, ya takaita ne akan duk yan uwa gaba ki. Muna roƙon Allah waɗannan bukatu da ake nema Allah ya biya da su.
Amin.
Masu neman rahama ga iyayensu muna roƙon Allah ya musu rahama. Mu ma Allah shi mana mu iyayen rahama. Masu neman shiryan ƴaƴa Allah madaukakin sarki ya shirya musu.
Amin.
Masu neman jari Allah ya buɗa musu. Yan kasuwanmu Da suke wato fama da yanayin kasuwanci, muna roƙo Allah ya buɗe musu kasuwancinsu. Sauran dukkan jama'a da ke taimaka ma addini a ɓoye da bayyane a duk inda suke, muna roƙo Allah maɗaukin sarki ya yi musu mafita. Kuma wani bawan Allah muna karatu ya aiko da ₦1000, shi ma yana roƙon addu'a, muna roƙo Allah ya yaye damuwansa. Allah maɗaukin sarki ya yaye mana namu damuwan gaba ɗaya. Kuma wannan bawan Allah da matan shi ta rasu, muna mai addu'a Allah ya gafarta mata. Kuma waɗannan ɗiya da ta bari, Allah ya jibanci tarbiyyansu. Allah maɗaukin sarki ya yafe mana baki ɗaya. Su kuma waɗannan ‘ya'ya, Allah ka raya su akan turba na Islam. A sauran buƙatu da muke da su daban-daban, Allah maɗaukin sarki ya sani. Allah ka yaye mana dukkan damuwoyinmu albarkan wannan wata na Ramadan. Wato da kuka ji ana matsawa da addu'a a wannan watan, ba abin da za a roƙa a wannan watan face Allah ya karɓa. Da dare ne ko da rana ko da safe ko da maraice. Wallahi jama'a, duk waɗannan addu'o'in da ake, Allah yana karɓar su, musamman a majalisi irin wannan na karatun Alƙur'ani. Da haka mu matsa da yin addu'a, mu taimaki ƴan uwanmu duk gaba ɗaya musulmi. Allah ka yaye mana dukkan damuwa. Shugabanninmu Allah ya ɗora su akan daidai. Allah ya zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya. Na'am. Amin ya rabbal alamin.
Halatta a yi istihara? Allah ya ƙara basira da lafiya.
Na'am. Yana tambaya akan me ya kamata a yi istihara. Wato shi bayani na istihara, malamai sun kakkasa shi gida-gida, kuma majalisi irin wannan ba zai yiwu a ce a faɗi komi a cikin shi ba. Wasu abubuwan sai dai a yi fashin baki, in an koma ga sauran malamai sai a ji ƙarin bayani. Allah ya ba mu sa'a. Istihara ana yin sa ne akan abin da ba na wajibi ba. Kamar yanzu zaka tafi aikin hajji, to ba buƙatar istihara. In ma can zaka mutu, ka mutu can, kayi shahada. An fahimta? To kaga wannan aiki ne na wajibi. Da ka fara karatun addini ka ce bari in yi istihara, ba a istihara a wannan, domin abu ne na farilla. Duk abin da ya zama farilla ne, to ba a yin istihara a kansa. Ana istihara ne kan abin da ya zama mustahabi. To gashi kuma ana istihara akan aure. Waton aure ya kasu kashi biyar. Akwai wanda aure gare shi farilla ne, akwai wanda aure gare shi sunna ne, akwai wanda aure gare shi mustahabbi ne, akwai wanda aure gare shi makaruhi ne, akwai wanda aure gare shi haramun ne. An fahimta? Auren kai ne ya kasu kashi biyar. Yadda aka ba namiji dama ya istihara, ita ma mace an ba ta dama ta yi istihara. An fahimci wannan? An ba ita ma mace dama ta yi istihara. Wannan dama ne aka samu a tsakanin namiji da mace. An fahimci wannan? Ko kasuwanci za ka yi, kana yin istihara. Wannan kasuwanci in alkhairi ne, Allah ya tabbatar maka. In ba alkhairi ba ne, Allah maɗaukin sarki ya juyar maka da shi da abin da ya fi zama alkhairi. Sayyidina Ali bin Abi Talib ya ce duk wanda yake istihara a cikin al'amuransa, ya ce wallahi ba zai yi nadama ba, zai yi nadama ba. Domin Allah ka roƙa, shi kuma Allah zai maka zaɓi. Wannan fa sunna ce ta magabata, cewa ai istihara ba wai abu ne baƙo ba. In an ce akwai shu'umar mace, haka nan kuma akwai shu'umin namiji. An gane wannan? In an ce wancan shu'uma ce, to ga wani ne take shu'uma, ga wani ba shu'uma ba ce. Ga wani ba shu'uma ba ce. Misali, akwai wata mata, duk aka zo neman ta da aure, in ka aure ta yau, gobe sai a fi da gawan mutum gidansa. Wataran malam namu yake ba mu wannan kisa, Allah ya masa rahama. Sai wani mutum ya zo wajen malaminsa, sai ce, "Malam, ga wata mata duk aka aure ta sai mutum ya bakunci lahira. Amma malam, tunda muna da ku, ni ina so in aure ta." Sai malam ya ce ba matsala. Kawai sai ɗauko takarda ya rubuta masa, ya ce ka tafi dajin kaza, da ka isko iccen kuka, to ka hau saman iccen kuka ka zauna. Da daddare in dare ya raba, za ka ji aljanu sun zo, kar ka ji tsoro, ka sako mai takarda. Abinda duk ka ji, gobe in Allah ya kai mu da safe, in ka dawo ka zo ka gaya mun me ka ji. Kawai ya je ya hau iccen kuka ya zauna. Can kuma nan sai ga waton ƙaran aljanu suna zuwa. Suna zuwa, aka ajiye masarkin aljanu kujera ƙarƙashin iccen kuka. Da rawaninsa da komi an zo an haɗu ne. Kawai sai sako takarda, ka gano yardan Allah. Takardar iska bai kaɗa ta ba. Kawai sai ta faɗo saman cinyan wannan sarkin aljanu. Tana faɗowa haka, kawai sai ya ɗauki takardar ya diba haka. Da ya diba sai ya ce wane ne? Ma'ana cikin aljanu. Sai ya ce masu sauran aljanu, ku tayi ku kamo mun aljani wani. Nan take aka kamo shi aka zo da shi. Bai faɗa ga kai ya kalli takardar daga ina ta zo ba, saboda tsaban mulki. Aka kamo mai aljanna, sai ce kai, ba na maka kan dako ba ka bar cutar da ɗan adam, ashe baka bari ba. Sai ce to ku ɗaure mun shi gidan yari shekara 500.
Allahu Akbar.
Kawai sai aka kama shi aka wuce. Shi kuma bawan Allah ya kankame iccen kuka yana zaune.
Kawai safiya sai ya sauko, yana saukowa sai tafi wurin malamin sa. Akar makallahu, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Ce to ka tafi ka aure ta, in za ku shekara 500 din shikenan. Kawai sai ya je ya aure ta. Yan uwa, shawarwari, wani ka fa san bala'i, ya ce a kawai ku bani, ni na san abin da nake ciki. Wallahi malam ya aure matan nan, yau ne gobe ne, yau ne gobe ne, har illa masha Allah babu abin da ya faru. Kaga wannan sun yi amfani da ilimi. To duk abin da kai amfani da ilimi ba za ka yi nadama ba. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, Allah ka samu gama lafiya. Wannan istiharan da ake cewa ayi ba wai wani takalo wata fitina ba ce, a sunna ce ta magabata. Sunna ce ta magabata, don haka ba wai wani bakon abu ba ne ake ɗaukowa. Allah ya samu gani.
Wannan shi, assalamu alaikum malam, barka da shan ruwa. In mutum ya yi shafa'i da wuturi, yana iya yin wata nafila ko kuma yaya?
Na'am, in mutum ya yi shafa'i da wuturi yana iya yin wata nafila ko yaya? Lalle yana iya yin nafila. In ka duba cikin Fawakihud Dawani da Ma'inut Talamiz da Samarud Dani, sharhi risala ne gaba ɗaya. In ka duba za ga duk malaman sun yi bayani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi shafa'i da wuturi in ya samu tashi cikin dare kuma ya dora da yin wasu nafilfilin. Mu da muna ɗaukan wuturi shine nafilan ƙarshen dare, an so ne ya zama haka. Amma in dai kai shafa'i da wuturi, musamman wannan lokaci da muke tarawih, ba laifi dan an yi shafa'i da wuturi da kai kuma ka samu fursa cikin dare ka tashi ka ci gaba da yin nafilfili, wannan babu laifi. Domin dama ba amrun tauqifiyun ba ne. Shi nafilan dare ba wai abu ba ne da aka tsayar da kai. Cewa annabi bai taɓa wuce raka'a 11 ba. An gane, malamai sun yi bayani, amma kuma in ka sake diba wani ɓangaren za ka ga lalle annabi ya taɓa wuce raka'a 11. In ka ɗauko hadisin Ummu Salma da Sayyidina Ali wanda Imamu Maliku ya kawo a Muwaɗɗa, suka ce babu wani dare face annabi ya yi nafila raka'a 16, kuma da rana ma yakan yi raka'a 16. Kaga ya saba ma wancan hadisi kenan. Don haka Imamu Ahmad bin Hanbal kuna gani yana nafila sama da raka'a 300. Ba su ake mutane su raggance gaba ɗaya su zai ba, a'a, mu tashi tsaye mu yi abin da za mu yi domin kullum rayuwar ta mu ƙara tafiya take. Allah ya ba mu ikon tashi, Allah ya mana muwafaka. Anan ya kamata mu dakata saboda lokaci. Abinda muka yi daidai Allah ya karɓa ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure kuma Allah madaukakin sarki ya fi mana. Wa aqulu ma aqulu wa astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim.
Allah saka da.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.